Wai menene yake faruwa ne ni haka ni? A'a, Allah ka kawo mana ɗauki ni yan nan. Kai, la ilaha illallah.
Kurman zarge ba sauƙi sai
Kai, Najatu.
za a gano
Koma, koma ni kake matso kusa da ni. Ba na so in ganki a kusa da ni yanzu wallahi Najatu.
Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu raki cikumar ɗaci ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya.
Ha? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rikici mai sanya mai sanya mutum
Lillahi wa inna ilaihi.
Ina waye mutu?
Ba komai, ba abin da ya faru.
Amma kuma ina na ga kuna kuka?
Ba kuka muke ba Saude, ba abin da ya faru. Ba kuka muke yi ba.
Ta ya za a kwance sarƙaƙiya? Kurman zarge ba
Amma ina ita me ya same ta nan na ga tana?
Na ce miki ba kuka muke ba, ba kuka take ba. Kin ga kuka ba kuka take yi ba. Ba abin da ya same ta, ya aka yi menene?
Mai sanya tsaki ya sa wasu
Ina dama ruwa ne na zo in ɗebo muku.
Na gode. Allah ya saka da alheri dan Allah je ki. Na gode, na gode. Ba sai kin ɗebo ba.
Na ce to ita me ya same ta ne na
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan yarinya me kike so ki sani a gidan nan ne ni? Sai ka ce wata uwar mu kin samu a gaba.
Nunin wahainiya. Zarge,
Amma dai na ce miki ba komai. Ke, wai uwar mu ce ke da sai kin san abin da muke ciki da ni a gidan nan?
Zarge mugun kulli, zarge, zarge mugun kulli.
Ha, yau wata irin munafunci ne da gulma haka? Na ce ki ba za ki. Gani ko?
Hasbunallahu. Fatima, me haka? Hakika ruwa baya tsami banza. Fatima, ta yaya za ki dawo wannan ɗabi'ar da kika bari tsawon shekara da shekaru? Yanzu ba ki tsoron Umma ta dawo ta ganki a wannan yanayin da kike ciki?
Sanin kanki ne daidai na saƙon ɗaya ba na so a yi min maganar aure. Wannan abin da kike gani ita ce maganin duk wata damuwa ta. Kuma ita ce take ɗebe min kewa na samu nutsuwa a cikin ƙwaƙwalwata.
Ikon Allah.
Bari na haɗa mana flavor mai kyau mu sha, za ki gane abin da nake nufi.
Ba zan sha ba. Ko wancan maganin da kika ban na sha bai min aiki ba. Sai dai illa ƙara samun damuwan da ya yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najatu, wai menene yake faruwa ne ni haka ni? A'a, Allah ka kawo mana ɗauki ni yan nan. Kai, la ilaha illallah. Kai, Najatu. Ha! Koma, koma ni kake matso kusa da ni. Ba na so in ganki a kusa da ni yanzu wallahi Najatu. Ha?
Zarge, zarge, zarge mugun kulli ne zarge. Zarge,
Me haka? Eh? Haba Fatima. Fatima, ko ni daban da ilimi kamar ki, ba na yin abin da kike yi. Wannan abin da kike yi ba shi zai magance miki damuwan da kike ciki ba. Illa ma ya ƙara cutar da ke.
Firdausu, yaushe kika raina ni haka har kina challenging ɗina haka?
Ni da ke muna da makamancin matsala da ta sa mu cikin damuwa.
Warwarin sa
Kamata ya yi mu nemi wata hanya wacce za ta warware mana zargen da ya dabaibaye mana zuciyoyinmu, ba wai mu sake jefa kanmu a cikin matsala ba.
mai sanya nazarin ta ya za a gane sarƙaƙiya. Kwance zarge ba sauƙi sai an sanyo tsanaki za a gano bakin zaren ƙullin nan mai sarƙaƙiya.
Ki bari mana. Wannan abin da kike yi ba shi ba ne maganin damuwar da take damun ki. Illa ma ya ƙara cutar da rayuwarki.
Gama shi ke kira. In je in shigo da shi ko za ki fita?
Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu su yi raki, cikumurɗa ce ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya.
Zan shigo da shi.
Rikici mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum a damuwa, lallai babban al'amari ne gane launin wahainiya.
Ni dai yanzu a rayuwata a gidan nan. Allah Naja'atu da ki haifa min dan dakan kuka a gidan nan gara in kashe ki. Yanzu Naja'atu ina gida a zaune a ce.
Zarge, zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a ma ɓata ba. Zarge. Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta. Amma in so ya kai so, ai matin har kamanta. Ilimi wannan jari ne, ƙarya wataran a ƙureta. Lallai so dangin dace, kan sa wasu har sai ƙwace. Yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance. Mugun kulli ne zarge, hannu bai iya kuncewa.
Ga baƙonku.
Baiwar Allah, wace ce ne wai?
Ban gane ba. Menene yake faruwa? Ka san ta ne? To ka mun bayani mana. Ka mun bayani me yake faruwa? Ka mun bayani menene yake faruwa? Ka mun bayani menene yake faruwa? Baiwar Allah, me tsakaninki da shi, me kaki nan gidan?
Shi ya kamata ya faɗa miki ko ni wace ce, amma tunda ya kasa, ni bari in faɗa miki.
Na shiga uku.
Tima. Yeah.
Sorry, I keep you waiting.
No, no problem. Amma ya na ga kin fito duk a burkice haka kaman baki da lafiya. Are you okay?
Not really bad. Dama maganar synopsis da proposal ɗin nan ne. Na yi wa dad ɗinmu magana ya ce a kawo. Hope it's ready.
Yeah, it is. It's fine.
Ya na ganka kamar baka farin ciki da haka?
Not really. Ina da ɗan wasu matsaloli ne a can gida. So sun kira ni, so I really have to rush in je, amma na miki alƙawari ina gamawa zan dawo in Allah ya yarda.
Matsalar ta kuɗi ce?
Not really. Kawai family issue ne, abin da ya shafe ni ne.
Allah da ina gama dai zan dawo, ba zan daɗe ba gaskiya.
But make sure kana gamawa ka dawo da wuri saboda wannan ita ce damar ka.
Insha Allah zan dawo da wuri. I will try my best, okay?
Idan ba sauri kake ba, mu shiga cikin gida mana.
Shikenan, bismillah.
Ilimi wannan jari ne, karya wata ran akwai. Zarge, zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a ma ɓata ba. Zarge. Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta, amma in so ya kai so, ai mata da har kamanta. Ilimi wannan jari ne, karya wata ran a ta. Lallai so dangin dace kan sa wasu har sai ƙwace, yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance. Mugun kulli ne zarge, hannu bai iya kuncewa.
Ina ga ranar da za a warware da baibayin wannan zargen.
Kai, amma fa abin da kamar wuya, saboda wannan zargen kullum sake sabon kulli yake.
Najatu!
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta, amma in so ya kai so, ai mata har kamanta.
Fito ki sha maganin nan. Maza maza ki fito, in ba haka ba ko shigowa zan yi tura miki. Maza! Ngo. Karbi. Ki shanye shi tas, ko ɗigo ba na so ki ban min. Don wallahi biki isa ki haifar min ɗan daka kuka a cikin gidan nan ba. Kin ji na gaya miki.
Ilimi wannan jari ne, ƙarya wata ran a ƙure ta.
Au ba ki sha ba? Shanye mana!
Lallai so dangin dace kan sa wasu har sai ƙwace, yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance. Mugun kulli ne zarge, hannu bai iya kuncewa.
Kul! Kul na gani. Amai? A nan? Ki min aman shi? Bai gama amfani a jikinki ba? Wallahi biki isa ba. Kuma ki yi aman ki gani ranki sai mummunan ɓaci wallahi a nan gidan. Ga aiki nan yana jiran ki. Ga wanke-wanke nan, ga shara nan, ke har wankin kaya na yau sai kin yi. Dama saboda haka dan in gasa ki na tara kayan, na yi musu dattin na ajiye su. Yawwa, ki fita ki zo ki wanke min su tas, kin ji na gaya miki.
Ilimi wannan jari ne, ƙarya wataran a ƙure ta.
Ni za ki rena hankali? Mara mutunci. Sugui-sugui in an ganki ba za a ce za ki aikata ba.
Lallai so dangin dace kan sa wasu har sai ƙwace.
Ashe kina nan kina min zagon ƙasa ban sani ba. Kina cin amana ta.
Yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance.
Munafuka. Au, Najatu. Ya, eh lallai ke yau na tabbata kin rena ni.
Mugun ƙulli ne zarge, hannu bai iya kuncewa.
To kin yi amai kuma yanzu za ki kuma shan wani. Za ki kuma. Zan haɗa miki wani sai kin kuma sha. Ba dai maganin ba ne sai kin sha sai kin fitar da wannan cikin siya.
A zarge, zarge mugun kulli ne zarge.
Akwai wuya mai sanya nazarin ta ya za a kwance sarƙaƙiya. Kurmin zarge ba sauƙi sai an sanyo tsanaki, za a gano bakin zaren kullun nan mai sarƙaƙiya. Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu raki, cikumar ɗaci ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya.
Mubarak, kada ka manta, na shaida maka cewa zan iya jurewa da rasa komai a rayuwata, amma ba zan jure da bijirewar soyayyarka ba a gare ni. Don haka na yanke shawara, zan je na sanar da mahaifiyar Faruk san abin da ake ciki tun kafin a zo gidanmu maganan aurena. Don haka zan gaya mata ba ɗanta Faruk nake so ba, kai nake so.
Kai, yarinyar nan fa nema take ta ɓallo min ruwa.
Zarge, zarge mugun kulli. Zarge, zarge, zarge mugun kulli ne zarge. Zarge, zarge, zarge mugun kulli ne shi zarge.
Nabil, kai kaɗai ne mai share min damuwata. Kai kaɗai ne kake share min hawayen da ke cikin idanuwana. Don haka ka tsaya ka saurare ni. Kada ka guje ni. Ka tsaya zan maka bayanin abin da yake faruwa.
Zarge mugun kulli warwarin sa akwai wuya.
Nabil.
Mai sanya nazarin ta ya za a gane sarka.
Nabil. Wayo Allah, Nabil.
Zarge ba sauƙi sai an sanyo tsanaki, za a gano bakin zaren kullun nan mai.
Nabil.
Naja'atu. Allah, Allah ka kawo min ɗauki. Na shiga uku. Naja, ya aka kika tafi kika bar ni Naja'atu? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah. Naja'atu, Naja'atu, ya za a ki tafi ki bar ni? Allah, Allah ka dawo min da ita. Wallahi zan karɓi uzurinki yanzu. Zan saurare ki Naja, ki dawo gare ni dan girman Allah. Allah, Allah ka dafa mun, Allah ka shiga lamarina, Allah ka dawo min da wannan yarinya. Wayyo Allah, jama'a kawo min ɗauki. Yarinyar nan ta gudu ta bani. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Zarge, zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a maɓata ba. Zarge.
Hakika an ce shimfiɗar fuska ta fita tabarma, kuma an ce zo mu ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Wannan ya tabbatar min da cewa buƙatar zuciyata ta samu karɓuwa a take zuciyar, saboda zargen da ya zabarin zuciyata na tabbatar yana nan saƙale da take zuciyar.
Ikon Allah. Na ga alama ne ma kake ka wuce makaɗi da rawa. Ka bari a maka iso zuwa fadar mana, kake ƙoƙarin samarwa da kanka gurin zama.
Ai ni na riga na sami iso. Kawai yanzu abin da nake buƙata wajen zaman nake buƙata.
Da alama idan na barka, nema kake ka ɓata gurin zamanka da guntun kashi. Don haka ka bari duk sanda ka ƙudiri niyyar kawo ziyara, ka taho da kyakkyawan tsaraban da ake buƙata a fada.
Naja'atu? Ah, Saude?
Nabil.
Ya kike ya gida?
Lafiya lau, yau kai ne a gari?
Wallahi isowa na kenan yanzu nan. Ko gida ma ban karasa ba, na ce ya kamata in biyo in ga mutuniyar.
Allah sarki, gaskiya ka kyauta. Gaskiya ne.
Wallahi. To ya labari ya take?
Ba ka da labarin abin da yake faruwa?
Labari kuma? Wani irin labari?
Ba a ji mutuwar sarki a bakina ba.
Ban gane ba za a ji mutuwar sarki. Ki mun bayani mana, me ke faruwa ne wai?
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan
Dama ni dai na ganta da kaya, mutuniyar tilin kaya a kanta, ta ce wa gidan kawunta za ta koma da zama.
San mai ke
Lafiya? Wani abu aka mata?
In so ya kai so.
Ki mun bayani mana, kin tsaya kina mun wani ke dai ki mun bayani me ke faruwa ne wai?
Jari ne ƙarya.
Ni dai na ji labari an ce guduwa ta bar gida.
Ta gudu ta bar gida. No, haba. To me ya faru, me ya zafi haka?
To, an ce dai wai ko ta ci wake.
Me ake nufi da ta ci wake kuma? Ciki? How? Impossible. Wane irin magana ne wannan?
Ni dai ba a bakina ba gaskiya. Sai an jima.
Ciki?
Kanga Faruk, Mubarak, ba ni fada lokacin da za ku tsaya kuna ta wannan shan ƙanshin a junanku. Domin ga yadda kuka yi a baya, ba ta magance muku matsalar da kuka faɗa ba. Yanzu kuma ga wata matsalar ta taso, wacce za ta ninka ta baya. Idan fa kuka saki, wannan hanyar ta yi ta sanar da Hajiya halin da ake ciki. Wallahi kun fi kowa sanin abin da zai biyo baya.
To yanzu menene mafita kenan?
Abu biyu suna mafita a gare ku. Na ɗaya shine ku sasanta junanku. Na biyu kuma ba zan faɗa ba sai na kun shirya tsakaninku. Kaga dakata, ba na buƙatar jin wani abu daga gare ka. Domin tun farko ka jagwalgwala wannan al'amarin har aka kawo ga wannan matakin. Ku nake jira domin mu ci gaba da mataki na biyu.
Kin tabbatar wannan magana haka take?
Zarge mu.
Kai, baran yadda ba wallahi, baran yadda da wannan tatsuniyar taki ba. Saboda ni na tabbatar Naja'atu ba za ta taɓa aikata wani abu makamancin haka ba.
Kaga, ni dai shawara ɗaya zan baka. Kar ka sake ka ce zaka taka ka je gidansu, saboda ina guje maka kar ka je ka taka sawun ɓarawo. Don wallahi inna a fusace take, ba abin da ba za ta iya aikata maka ba.
Mai sanya nazarin ta ya za a kwance sarƙaƙiya. Kurman zarge ba sauƙi sai an sanya.
Ka amma wallahi tallahi sau da tare na mun wayo kai. Shine ta ce min Naja'atu ba ta nan. Ta gudu ta bar gida. To gashi an ce tana zuwa.
Ya sa wasu sai Cikumar ɗace ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya.
Amma haɗu da
Rikici mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum a damuwa, lallai babban al'amari ne gane launin wahainiya. Zarge, zarge mugun kulle, zarge, zarge mugun kulle, zarge, zarge mugun kulle, zarge, zarge mugun kulle.
Munafiki, me ya kaka nan gidan? Me ka zo yi? Tare da Allah ya sa ka zo nan gidan wallahi.
Uzuri wannan sai mai shi.
Inna, me ke faruwa ne?
Rashin yarda kan sa wauta, komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta, amma in so ya kai so, a yi matina har kamanta.
Au, ni kake tambaya me yake faruwa? Ka fi kowa sanin abin da yake faruwa a nan gidan. Mara mutunci. Dama kuma ina neman ka, kuma wallahi sai mun zauna da ni da iyayenka mun tattauna akan magana yata da ka ɓata min da ita, sai ka fito min da yata.
Ilimi wannan jari ne, karya wataran a ƙure ta. Lallai so dangin dace kan sa wasu har sun ce yardar so imani ce mai kai ne ke bambance.
Ka tsaya mana, da ka tsaya ka gani. Yau ka ga yadda mace take maganin maza.
Mugun ƙulli ne zarge hannu bai iya kuncewa.
Wallahi tallahi. Da ka ga yadda ake rashin mutunci. Kuma wallahi tunda Allah ya sa ka dawo garin nan ka zo sai na ɗaure ka da ka kai har iyayen naka.
Ba komai, insha Allahu zan dawo. I'm fine. Kawai gajiya ne. Na gaji ne, but I'm fine. Yanzu Naja'atu irin cin amana ta da za ta yi kenan. Kai. Eh? Ha! Kai. I can't believe this. Why me? Ha'a.
Big show, big show. Ka ga babban photographer. Wai yau kai ne a studio namu?
Wallahi ni ne. Ina mutumin?
Komai ya daidaita kenan.
A wai ina mutumin yake ne?
Wa kenan, Mubarak wai?
Eh.
Abokina, ni fa mamaki nake. Wai yau kai kake tambaya ta Mubarak. Kaga. Ya haƙuri, Mubarak baya nan.
To kana ji na? Ni yanzu ba wannan ba da Allah abu biyu ne kawo ni gurinka. Na farko ina so in baka haƙuri akan dukkanin abin da suka faru a baya. Sun riga da sun wuce. Kawai mu yi san abin da yake gaba. Sannan abu na biyu ina so ka raka ni gurin Firdausi domin in tabbatar da soyayyar da ke tsakanina da ita.
To shi Mubarak fa, ya za ka yi da shi? Kaga.
Barak, na zo na ji shin ya ake ciki akan alƙawarin da kuka ɗauka.
Sannan kuma zan so na ji me matsayina a gurinka.
Da za ki gane, da kin daina wahalar da kanki.
Ni ma ba a san raina ba na tsaka mugun zargin ba, wanda a yanzu ya zama mana tarnaƙi. Da za ka tsaya ka saurare ni, da mun taimaki juna. Kaga sai mu ba hankali wajen warware da baibayin zargin.
Da kin daina wa dutse ban ruwa, domin ba zai taɓa tofan bishiya ba. Sannan shi girgije ba zai taɓa tashi ya bar inuwa a wajen ba. Idan ya tashi, tare da abarsa yake tafiya.
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan soji.
Hakika yankawa kare ciyawa babbar asara ce, domin ba zai taɓa ci ba. Shi kuma gulbi ya saba da ƙazanta, shi ko kududdufi ya saba taɓa cin masa ba. Zan so ka bambance haushin kare da kukansa, domin ita ce hanya ɗaya tilo da za ka iya gane hanyar alƙibla.
Shin kina sane da cewa ƙanzon baƙar tukunya ya fi ƙarfin kankarar yaro? Ko ko kin san amawalin baƙar tasa kan iya zamowa ƙoƙon shan ruwa? To idan har kin san wannan, hakika za su taimaka miki wajen bambance tsakanin fari da baƙi.
Mubarak, ko da wuƙa za ka sa kana yankan naman jikina, ba zan daina ƙaunar ka ba. Balle kuma na ga laifinka. Soyayyarka ba a fatar bakina take ba, tana cikin zuciyata. A nan ta yi sansani ta zauna. Fitarta kuwa sai dai gushewar numfashina.
Zarge, zarge mugun kulli, zarge.
Amma shi mai ƙoƙari kullum sai dai ya samu promotion. Don haka ke ya kamata ki tantance tsakanin tsallan kwaɗo da ɗingisin shi.
Zarge mugun kulli, zarge, zarge mugun kulli.
Habib, lafiya ne da muka zo gurin nan. Naga gaba ɗaya ka ƙi magana, ka yi shiru kana zaune, ba ka cewa komai. Kuma ga dukkan alamu akwai damuwa da rashin walwala a tare da kai. Wai me ke faruwa ne?
Shaba, kaga wannan yarinyar Ilham? Gaba ɗaya yanzu ita ce barazana ta a rayuwa.
Ilham kuma? Ni na san Arina. To wai kai, banda abinka, me zai hana kai wub da ita kawai? Kaga sai ta zo a ta biyu. Tunda dai ka tabbatar dai tana son ka. Ban fa ga laifin yarinyar nan ba ka gani. Saboda tana da kyau yarinyar nan kuma tana da tsari. Ba ta da makusa.
Kai baka san dawan garin ba. Na ga alama baka san me ke damuna ba. Ba wannan ce matsalar ba. Bar dai ka gani.
Juna biyu? Garin yaya kuma haka?
Wai fa ciwa ta ni ne mata ba.
To kai ya aka yi haka ta faru?
To haka ne ta ce.
To shin kai kayin ko kuwa yaya abin yake?
Abin da kawai na san zan iya tunawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Ilham Abu Sarki. Ina ɗaya daga cikin manya-manyan masoyanka. Na ji daɗi sosai da na ganka a wannan kamfanin. Assalamu alaikum. Yi haƙuri.
Ba komai. Na gode da soyayyar da ake nuna min, kuma ina da alfahari da masoyana a koda yaushe.
Na daɗe ina da burin ganin ka fuska da fuska. Sai yau Allah ya haɗa mu. Ko yanzu na mutu, na cika burina. Domin na yi magana da kai baki da baki.
Lallai kam na fahimci cewa ke a cikin masoyan na ma ta daban ce.
Hakika na daɗe cikin wani dabaibayin zargi. Amma yanzu na san lokaci yayi da zan fita. Idan babu damuwa, zan so ka bani lambar wayanka domin mu rinƙa sada zumunci.
Babu damuwa. Ni babu abin da ba zan iya wa masoyana ba, domin da ba zan ku muke rawa. Bismillah.
Na gode sosai. Dan Allah ko za mu iya yin hoto?
Ba da na shi.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabon tsarin da zai ba wa 'yan Najeriya damar samun kuɗi a dukkan ƙarshen wata, ko da kuwa ba sa aikin gwamnati. An yi kira ga maza da su dinga kulawa da haƙƙin iyalansu. Daga ƙasashen ƙetare, an ci gaba da cika a filayen ƙwallon ƙafa duk da cewa ana kururuwar cutar corona. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Kanun labaran aka saurara. Yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Farida Muhammad Habib.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Habib.
Shaba, wannan fa al'amarin tsautsayi ne kawai.
Tsautsayi dai ko ganganci?
To wai tsautsayi yana wuce ranarsa ne?
Yarinya, ƙaramin yaro ne kai da yarinyar nan za ta yi maka dole? Kuma kai me ya kai ka zuwa har inda take?
Sanin kanka ne, ka san halina. Ba zan iya aikata irin wannan mummunan al'amarin ba. To kuma abu ya zo kuma kawai sai ka sani. I don't like it. I don't like it. Ba na son irin haka. Kaga, yarinyar nan fa ƙarya ta min. Ta ce da ni na zo akwai wani kamfani suna so za su yi signing ɗina, zan cike form, contract form haka, zan zama musu ambassador. Don haka na tashi na tafi. Abin da nake tsammani kenan, ashe ita gaba ɗaya kwantiragin da take nufi daban da ni da na tsammace shi. Sai da na je na wani abu daban ba abin da na tunani ba.
Kwarai kuwa, gashi nan ka je ka yi signing contract har ka zama babban ambassador. Congratulations.
Kamar ya?
Gashi nan yarinya tana da ciki har wata 2. Kaga kuwa yanzu ka cika cikakken ambassador tunda har ka cike form.
Shaba, I don't have time for these jokes. Ba magana ce ta wasa ba. I'm serious. Ni ina neman mafita ne kawai, ka bani abin da kake ganin zai taimake ni. Kuma kai kana ta gaya min magana wani na cike form, na cike form. Ah,
I'm sorry. Yanzu me kake so a yi?
Ina so ka bani shawara don samu mafita. Sanin kanka ne, ina kan ganiya. Tauraruwata tana haske. Idan wannan al'amarin ya shiga, ya zagaye gari, gaskiya ne ƙarya ne, duka mutane yadda su ɗauke shi daban, matsala zan samu.
Ah, you are right.
Zarge, ah, zarge mugun kulli. Zarge.
Amma fa laifinka ne da tun farko baka sanar da ni ba, sai yanzu da ta kwaɓe.
Zarge mugun kulli.
Kuma akwai yadda za mu ɓullo wa al'amarin.
Amma ta yaya?
Hanya ce mai sauƙi.
Ka gani ko? Ita ce ba take kira.
Zarge, a zarge, ni zarge mugun kulli, a zarge.
Wallahi dama ko biki ban ganki ba sai na je gidan ku zani. Da niyyar da na fita kenan. Wace lafiya? Kin fi ni sanin abin da ya faru. Munafuka. Ke ce kika sila barin yarinyar nan gida Naja'atu.
Ni kuma?
Ki gaya min inda Naja'atu take kawai. Shine dalili ni fita ta ma gidan ku zani da ban ganki ba.
Wallahi wallahi inna ban san inda take ba.
Ƙarya kike yi. Ha, ai Allah kawai za ki ce mun guda ɗaya in yadda Saude. Ai in ba haka ba babu abin da za ki faɗa min in samu a in yadda da shi a gurin.
Wallahi inna gaskiya nake gaya miki, ban san komai ga
Yo ke ina kike da gaskiyar ne ni?
Sai an sanyo tsanaki za a gano bakin zaren kullun nan mai sarƙaƙiya. Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu raki, cikumar ɗaci ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya. Rikici mai sanya ɗimuwa mai sanya mutum hadamuwa.
Hajiya Lubabatu, shugaban matasan zawarawa na duk duniya. Wannan haka yake, faɗi ki ƙara ni kaɗai ce, in kuma da wata to muryarta ta dashe ta maƙale. Ai tun ina mota nake jin labaranki, shi yasa ma na ce bari in jira ki a reception sai kin fito.
To mu shiga ofis mana ko tea ne in baki ki sha.
A'a, dan Allah ki zauna a nan kawai mai maganganun da suka kawo ni na wuce.
Zarge mugun kulli, zarge, zarge mugun.
To ya aiki Malama Farida? Aiki alhamdulillah. Daga kotu nake. Yau aka yanke hukuncin mijinta ya mata duka sannan kuma ya sake ta.
Kuma sai na ga ban ga reporter ɗinku ba a kotun. Shi yasa na ce bari na zo na baki details ɗin abin da ya faru.
Gaskiya Libabatu kina ƙoƙari sosai na wannan gwagwarmayar wajen kawo mata ci gaba. Saboda a dalilin wannan ƙungiyar taku ana samun progress sosai na samun maslaha a game da matsalolin da mata suke fuskanta. Domin kullum sai mun samu matan da suke zuwa nan gidan rediyon domin neman abincin da za su ci ko kuɗin makarantar yaransu. Saboda mazajensu sun mutu sun bar su da yara.
To ya zami tunda nauyi ne mun ɗauka a kanmu, mun ce mun ji mun gani za mu iya. Ai wallahi Farida, wasu matan dai ana tauye musu haƙƙinsu. Domin wallahi in kika ga abin da ya faru sai kin zubar da hawaye da idonki wallahi.
To Allah ya kyauta, domin gaskiya ana cikin mawuyacin hali a cikin wannan ƙasa.
Ai ki bari. Allah dai kawai ya kawo mana sauƙi ya kuma yi mana mafita.
Amin. Bari shiga ofis ɗauko rikoda, daga nan ma sai mu interview sai in wuce gida ni ma dan na gama.
To shikenan ba damuwa, idan kika fito dai ki dai fito kawai a shirye saboda in muka gama sai kawai mu fita tare na aji.
Zarge, a zarge, zarge mugun kulli, a zarge, a zarge, a zarge, zarge mugun kulli ne zarge.
Saude, na san kin ga ke mutuniyar kirki ce, ya albarka, na san kina tausayi na. Za ki gaya mu, ba ki so Naja'atu ta tafi ta banni ba. Dan Allah ki gaya min inda take, Saude.
Kurman zarge ba sauƙi sai an sanyo
Kin sani kenan. To gaya mu, gaya mu, ina jin ki.
Bakin zaren kullun nan mai
Sanda za ta tafi, take ce min za ta koma gidan kawunta da zama.
Ya sa wasu raki tukumar
Gidan kawunta.
To dai ta ce min ni dai iya na abin da na sani.
ɗaci ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya,
Ta ce ta tafi gidan kawunta.
Can za ta je ta zauna.
rikici mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum a damuwa.
Na sani, na san gidan wanda za ta je, gidan Falalu ne, ba gidan kowa za ta ba. Na sani dama shi ne kaɗai zai iya ɓoye min ita.
Lallai babban al'amari ne gane launin wahainiya.
Can ta ce miki ta tafi?
Can ta tafi. To inna zan iya tafiya?
Zarge,
Za ki iya tafiya Saude. Na gode kin ji?
zarge mugun kulli,
Na gode, Allah ya albarka kin ji?
Sai an jima.
zarge,
Na gode, na gode kin ji? Sannu.
zarge mugun kulli, zarge, zarge mugun kulli, zarge, zarge.
Yanzu wannan yarinya a abin da ta yi min kenan? Ka Naja'atu, da kin san matsayinki a wurinsu da baki kai kanki gare su ba.
Ke ma bai kamata ki mamaki ba yanda nake da su, ki gaya min suna da wanda ya fi ni da za su yi mu'amala da shi bayan ni.
A'a.
Bari man ɗauko miki takardar ki gani ki tabbatar.
To shikenan. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan soji ne mai so bai
Anti Farida, ina yini?
Lafiya ƙalau, sai dai ban gane ki ba.
san mai keta, amma in so ya kai so,
Dama ba ki san ni ba. An aiko ni wajen mai gidan ne.
A'a, Hani ba ƙuwarka ce ashe.
ai matina har kamanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ilimi wannan jari ne, ƙarya wata ran akwai ta. Lallai so dangin dace kan sa wasu har sai ƙwace.
Hani, wannan ke faruwa ne?
Me kake gidana? Me kika zo yi?
Daga kamfanin BF Suma nake. Darakta Muhammad Garba ne ya wakilta ni. Ka zo ka sabunta kwantiraginka a matsayinka na ambasada a kamfanin BF Suma.
Ina tambayar ka me yake faruwa.
Ranki shi daɗe, sunana Ilham Abu Sarki. Ni ce sakatariyar darakta na kamfanin BF Suma kuma ƙanwarki a yanzu.
Eh, akwai dalilin da yasa tace kanwarki. Kin san ita ma fan ɗina ce sosai. Tana son waƙoƙina da sauran shirye-shirye na. To kuma daga baya ta zo ta joinin kamfanin BF Suma, kuma gashi ta zo ta samu matsayin sakatariya a kamfanin. To kin ga dai to dan haka za ta iya cewa kanwarki tunda ke mata ta ce yayi dan ta ce haka kai ki ɗauka wani abu ne.
Za ka bi ni ne mu tafi yanzu don ka sabunta kwantiraginka ko kuwa?
A'a, ki bari zan zo ai, zan zo office ɗin.
Ki gaya masa zan kira shi ai. Wayata na kashe ne shi yasa ba na son kira haka mara amfani, amma zan zo zan same shi insha Allah zan shiga ofis.
Mai ruwan ido a soyayya a kira shi mayaudari, domin rawa yake takawa
Me yake faruwa?
Abin da yake faruwa.
soya buga tambari.
Na manta ban miki sallama ba.
Fankama yake shi masoyi ne a cikin gari.
Na bar ki lafiya. Allah ya sa a gayyace mu shagulgulan suna. Dan na ga ke ma.
In so ya tashi juya masa baya zai shige garari. Ƙarshensa ɗanɗanar zafin so ya zarge zuciya.
Ita abin da yasa kika ga haka.
Mai kyawun halitta a gare ki ba mu kusa.
Kar ki zata wani abu daban. Akwai
Aljani ne ni zaki dinga min addu'a? Ke daga na kike?
Wannan yarinyar da ka gani a cikin gidan nan amanar mu ce. Kada ka kuskura ka ce za ka yi mata abin da za ka zubar mana da kima da mutuncin gidan nan. Ka ji na gaya maka.
Amma bambanci ake nuna min dan ni sai in dinga tunanin ma anya ma a gidan nan nake ko ba tsinco na suka yi ba suke min wani alayi.
Da za ka daina wa'innan abubuwan, za ka ga komai ya canja a tare da kai. Abin da kake ne ba sa so, ba kai ɗin ba, suna son ka, kawai halayyanka ne ba sa so.
Rufe min baki. Ai ita ce babbar algungumar. Yanzu ke har kina da bakin da zaki buɗe kice zaki mun magana a nan gurin? Haka kawai muna zaune zaman lafiya a gida an je an ɗauko mana kura da fatar akuya.
Idan ya kasance ni ce sanadiyar rabuwar kawunanku, ba zan taɓa samun sukuni a zuciyata ba.
Na yi iyakacin ƙoƙarina domin fuskata ta ɓoye abin da zuciyata take ɗauke da shi, amma ƙaddara ta riga ya fata.
Bana tunanin a rayuwata ina da wani jigon da yake tallafa da ni bayan ka.
Amanar so, amanar so.
Zai iya salwantar da komai na rayuwata muddin za ka samu farin ciki. Ya kamata ka fahimci amanar son da nake maka.
Zan tattaka ka a gurin nan.
Wallahi ba zan taku ba. Taka akan me? Akan wani zaka taka ni?
Ba dan ban ma duka ba, dan iskancin ka yarinya, dan wulakanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklif li khairan minha.
Za mu dinga kawo muku wannan ƙayataccen shiri na Amanar So sabon salo a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare a tashoshinmu na Altarib TV da kuma Amanar So TV. Ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun damar kallon wannan ƙayataccen shiri da zarar mun fara ɗorawa. Amanar So sabon salo na nan tafe, ku dakace mu.